Ga Galadiman Zazzau, ga Galadiman Bala, wannan sarki ga tambura.
Second contingent coming.
Sai Uban Doman Gabas Zazzau, Alhaji Aminu Abdulkarim Aminu, hakimin gundumar Giwa.
The next contingent is that of Uban Doman Gabas Zazzau, Alhaji Aminu Abdulkarim Aminu, the Sheikh of Giwa.
Sai Wakilin Shanun Zazzau, Alhaji Mustapha Aliyu Bamalli, shi ke kan gaban wucewa.
The next contingent is that of Wakilin Shanun Zazzau, Alhaji Mustapha Aliyu Bamalli.
Sai Ɗan Sanwan Zazzau, Alhaji Sama'ila Salmanu Giwa, shi ke kan gaban wucewa.
Next is Ɗan Sanwan Zazzau, Alhaji Sama'ila Salmanu Giwa.
Zauna daidai a bayan gaba, kada ka shiga da zaki. Ba garaje, ba gaugawa cinyewa. Ga Aliyu nan, ga Abubakar nan, ga Sidi nan, ga Malam Musa nan, wanda ya zo da tuta. Idan kai sallah masallacin nan akwai ladan kakan shi ɗaya. Ballantana yanzu ya rushe ya gyara.
Sai tawagan Arɗan Zazzau, Alhaji Umaru Abubakar Sadiq, shi ke kan gaban wucewa.
The next is that of Arɗan Zazzau, Alhaji Umar Abubakar Sadiq.
Sai tawaga da ke kan gaban wucewa ita ce ta wakilin Ɗan Majen Gabas Zazzau, Malam Aliyu S. Bamalli.
Wakilin Ɗan Majen Gabas Zazzau, Malam Aliyu S. Bamalli, is the next contingent. And distinguished ladies and gentlemen, do not forget, we are witnessing the 2026 Eid al-Adha. And do not forget, this festival dates back to the 14th and 15th centuries, when horses were the primary asset for warfare and defense in Hausaland.
Sai Janjuman Zazzau, Alhaji Suleiman Mijinyawa Bayero, shi ke kan gaban.
Janjuman Zazzau is next, Alhaji Suleiman Mijinyawa Bayero. And do not forget, once in a year, after the sacred Eid prayers, you know, the cavalrymen, warriors, and then the veterans.
Maga Isan Zazzau, Malam Bashir Ibrahim Dabo.
Maga Isan Zazzau, Malam Bashir Ibrahim Dabo is in the next contingent.
A taho, a taho. Lallai hawa ya kyau Maga Isa, mai martaba ya ce kyau, amma kar a yi delay, a matso da sauri a wuce, a matso, a matso, a matso, a matso, a wuce. Wannan sanda da kuke gani a tarihance ita ne Malam Musa ya zo da ita Zazzau a 1886, 31st December, yana riƙe da ita ana hailala, aka kori wasu mutane ba mu san daga sun koma ina ne ko.
Maga Isan Zazzau, sarki ya amsa. Sai tawaga da ke kan gaba ita ce Ɗan Giwan Zazzau, Alhaji Abdullahi Ibrahim Aminu, shi ke kan gaban wucewa.
Ɗan Giwa ya yi ƙoƙari. Wannan shi ne hawan sallarsa na farko da aka naɗa shi Ɗan Giwa. Mai martaba Sarkin Zazzau ya ba shi Ɗan Giwan Zazzau saboda cancanta da kuma iya nuna
sha'awa. That contingent is that of Ɗan Giwan Zazzau, Alhaji Abdullahi Ibrahim Aminu.
Sai Wakilin Wamban Dokan Zazzau shi ke kan gaban wucewa yanzu.
Wakilin Wamban Dokan Zazzau.
Sai Shiritawan Zazzau.
Next is Shiritawan Zazzau.
Karon farko, sai jari na karo na biyu.
Uban dogari,
To, yanzu za a saurari.
Bismillahirrahmanirrahim. Your Excellency, the Executive Governor of the State, ably represented by the Secretary to the Government of Kaduna State, the Chairman, Zaria Local Government, the Chief Judge of Kaduna State, members of the Kaduna State Executive Council, members of the Diplomatic Corps, and especially my members of our constituency, His Excellency the Ambassador of Austria, the Ambassador of Belgium, Deputy Head of Mission, and then Deputy Head of Mission of the Netherlands, Head of Mission of Switzerland, the Commandant, Army Depot Zaria, and very, very significant role in security management of our state. We are happy that Kaduna State is safe, safe for investment, safe, you know, for our people, and in the future that we even have challenges, we can conveniently say that, you know, the security, Allah godiya da ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci a cikin ƙoshin lafiya don taron sallah. Muna mai girma gwamnan jihar Kaduna, wanda yanzu yana Saudi Arabia wurin yin aikin hajji, amma babban sakatare na gwamnatin jihar Kaduna, Dr. Abdulkadir Meyere, ya wakilta da sauran kwamishinoni na kuɗi da na environment, muhalli, da suka rako shi. Muna murna ƙwarai da gaske. Permanent secretary na Ministry of Chieftaincy Affairs, ga chairman ɗin kuma na Zaria Local Government, da sauran manya-manyan mutane da jami'ai na gwamnati da suka rako shi. Haka zalika kuma muna godiya ga commandant mu na depot, Army Depot da military. Gizo wanda ba sani ba, ko wasu mutane wanda ɓata gari, a sanar da mu, wanda yake mu kuma za mu tabbatar da cewa jami'an tsaro sun sami wannan labari don a samu a daƙile duk wani mugun abubuwa da wasu ke a nan. Alhamdulillahi, za mu ce a lardin Zazzau mu alhamdulillahi mun samu zaman lafiya ƙwarai da gaske. Kuma makwabtanmu ma wanda yake suke cikin wani hali, muna addu'a Allah ya ɗauke musu wannan lalurori, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma bakinmu da suka zo, jakadu na ƙasashen waje, muna fatan Allah ya maishe su lafiya. Kuma daga nan zuwa Juma'a ma waɗansu wanda za su zo, muna fatan Allah ya kawo su lafiya kuma ya mai da su lafiya. Kuma zuwan nan da suka yi, mun gode ƙwarai, ya nuna cewa Zazzau Emirate ta samu zaman lafiya, Kaduna State ana zaune lafiya. Wuraren da kuma ake samun 'yan wayansu lalurori, to muna fatan Allah ya tona asirin masu yin wannan abu, kuma Allah ya sa mu wanye lafiya. Assalamu alaikum.
Part of the archers sub-contingents, there are also women archers who are also brave. And once again, also
Wuƙa ba ta kama su. 'Yan
When it comes to
A'a, ga Sarkin Dogarai ya iso.
Sarkin Dogarai, the Chief Security Officer to His Highness the 19th Emir of Zazzau, Ambassador Malam Ahmad Bamalli. Sarkin Dogarai is the Chief Security Officer of the palace, and then he is also, or rather, he is here also demonstrating his readiness and then also horsemanship and absolute loyalty to His Highness.
To ga dawakin zage, Dawakin zage wanda ke kayan yaki da abinci ake dora musu zamanin yaki, su ne wannan a gaban mai martaba, dawakin zage.
Distinguished ladies and gentlemen, the next sub-contingent is the spare horses. The spare horses are also part of the contingent of His Highness the Emir of Zazzau, Malam Ahmed Nuhu Bamalli. And then from here, I can sight the umbrella And then also different horse riders, well dressed in their traditional regalia as part of the contingent.
Lafiya zaki. Sandan girma na wanda Edward Sarkin Ingila ya bayar a kawo ma Alu, ita ne ke riƙe da ita.
Also, the staff of office being held by the Emir is the staff of office being held by the Emir is the one being given to him by the King of England, is the one being given to
Edward, Edward, Edward.
King Edward.
Lafiya zaki, lafiya ce banza. Baban kyamara, sarki da bayan sarki, kowa cikin shiri. Yana zaune da wata baƙar alkyabba da kaya na zinare da azurfa da takobi.
The next contingent, distinguished ladies and gentlemen, is Wazirin Zazzau, Kadi Inuwa Aminu, MON, the Kingmaker and Senior Council Member.
To, wannan tawaga da ke kan gaban wucewa ita ce ta Wazirin Zazzau, Kadi Inuwa Aminu. Shi ne Wazirin Zazzau kuma ɗan majalisar sarki, babban ɗan majalisar sarki. Sai wakilin Galadiman Zazzau, Alhaji Nuhu Aliyu, shi ma kingmaker ne kuma council member mai wakiltar sarki.
The next contingent, distinguished ladies and gentlemen, is that of the representative of Galadiman Zazzau, Alhaji Nuhu Aliyu, a kingmaker and a council member.
Bayansa sai Fagacin Zazzau, Alhaji Umaru Muhammad, kingmaker ne shi kuma council member.
Next is Fagacin Zazzau, Alhaji Umaru Muhammad, another kingmaker and a council member.
Sai tawaga da ke kan gaban wucewa ita ce ta Sarkin Fadan Zazzau, Alhaji Abbas Ahmadu Fatika, council member.
The next contingent is that of Sarkin Fadan Zazzau, Alhaji Abbas Ahmadu Fatika, another council member.
Sai tawaga da ke kan gaban wucewa yanzu ta Sarkin Kudun Zazzau, Barista Sambo Shehu Idris. Hakimin Birni da Kewaye, Sarkin Kudun Zazzau shi ke kan gaban wucewa, Barista Sambo Shehu Idris, hakimin Zaria da kewaye.
The next contingent, distinguished ladies and gentlemen, is that of Sarkin Kudun Zazzau, Barista Sambo Shehu Idris, District Head, Zaria da kewaye. Also under him there are
Akwai wakilin Karu, Sarkin Bawa da Sarkin Mabuga da Sarkin Magori, duk suna ƙarƙashin tawagarsa.
Also in that contingent, there are Wakilin Karu, Sarkin Bawa, Sarkin Mabuga, and Sarkin Magori.
Martaba na ji a kan doki yana zaune kuma
Austrian Embassy.
Wakilin shugaban matan Zazzau shi ne take kan gaba wucewa, Profesa Hajiya Maryam Abdullahi Aliyu.
With us also is His Excellency Peter Linton, Ambassador of Belgium to Nigeria. We also have Ronald Sullivan, Deputy Head of Mission, Embassy of the Kingdom of the Netherlands. Samad Rohani, Head of Mission Counselor, Embassy of Switzerland.
Sarkin Yakin Zazzau Alhaji Ibrahim Abubakar Jibrin shi ne yake gaisuwa ga mai martaba sarki. Bayansa kuma sai Walin Zazzau.
Distinguished ladies and gentlemen, next is Walin Zazzau. Walin Zazzau is Malam Abdullahi Ahmed Nuhu Bamalli.
Walin Zazzau Malam Abdullahi Ahmed Nuhu Bamalli shi ke kan gaba wucewa. Kamar yadda sarkin yaƙi ya wuce, Kingmaker ne shi.
Substitute ne na Walin Zazzau Abdullahi Ahmad Nuhu Bamalli, kuma gogagge a kan harkar kuɗi da tanaji a banki.
Sai wakilin Ɗan Galadiman Zazzau, Architect Muhammad Aminu Idris MNI, hakimin gundumar Rigasa.
The next is the representative of Ɗan Galadiman Zazzau, Architect Muhammad Aminu Idris MNI, District Head of Rigasa.
Tawagan nashi gaba-gaba ne da tawagan da yake kai na yanzu. Sai tawagan da ke gaba ita ce ta Turakin Ƙaramin Zazzau Alhaji Aminu Shehu Idris, shi ke kan gaban wucewa.
Distinguished ladies and gentlemen, may I also acknowledge the presence of the Kaduna State Government delegation led by the Secretary to the State Government, Dr. Abdulkadir Mu'azu Mairi. You're welcome, sir. Distinguished ladies and gentlemen, the next contingent is that of Ciroman Zazzau. But once again, may I also acknowledge the presence of His Highness's guests.
Ciroman Zazzau Alhaji Shehu Tijjani, hakimin gundumar Makera, shi ke kan gaba.
On this special occasion, we have the Austrian Ambassador to Nigeria, His Excellency Peter Schelbauer. You're welcome, sir. We also have the